Ya ce khalafanal murji'a fi thalathin. Murji'a sun saba mana abubuwa guda uku. Ka tsaya ka ji, tsakaninka da Allah, akwai irin wannan tunani ko furuci ko ƙuduri a cikin zuciyarka? In e, to kai murji'i ne, sai kai marmaza sai ka dawo. Su ne sai ka ji suna cewa kawai dan mutum ya ce kaza sai a ce mai kafiri, ana kafirta musulmi. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Waɗannan murji'awa ne. Da kawai mutum ya ce kaza. Daga cikin murji'awan ma sai ka ji mutum ya ce ai duk garin Allah ya waye yana yin istighfari, yana hailala so 100. Saboda haka in ya aikata ma kafirci to sai zaro hailala ɗaya ta ɓaci. Ma'ana yana da safayan la ilaha illallah guda 100, in ya tafi in yi kafirci saura 99, in ya ƙara saura 99, in ya ƙara saura, kun gano wannan da kyau ko? 99, 98, 97, haka dai, haka dai, haka dai. Shine na ce to yanzu da mutum zai alola ya gama har kafa 1000 yanayi a lokaci ɗaya sai ya saki tusa, me labarin alolan? Ku ba shi ansa. Ya ce na hannu na ƙolo, mu muna cewa al'imanu ƙaulun wa amalun. Imani magana ne kuma aiki ne. Ma'ana dole in ka ce kai imani sai ka yi aiki. Kenan in ka ce kana tare da mu a bisa aƙidar annabi da sahabbai, za ka fahimci alkur'ani a bisa fahimtar da annabi da sahabbai suka yi. Ba ma fahimtar muna tare da kai dole sai ya zama mun same ka cikin aikin da annabi ya zo da shi. Mun gano wannan da kyau ko? Amma kawai muna tare da kai a riga, wajen karatukanmu ba ka, ayyukan alkhairai ba ka, mutunci da zumunci cikin al'umma babu, ba ka kyautatawa da martaba ma iyayenka, a'a, kai ba mumini ba ne. Mun gano wannan da kyau ko? To bari ka ji inda kake. Wahum yaquluna, su kuma murji'a cewa suke yi qaulun bila amalin, imani magana ne. In dai ka ce la ilaha illallah ya isa, ba sai ka yi aiki ba. Mun gano wannan da kyau ko? Ba sai ka yi aiki ba. In dai ka ce la ilaha illallah to ka gama. Shi sa sai gaji suna cewa ba sai ka yi sallah ba, ba sai ka yi azumi ba, ba sai ka yi aikin musulunci ba, in ka mutu a haka da sarƙa ma za su ja ka su kai ka aljanna. To duk wanda aka sa ma sarƙa a ranar lahira ina za a kai shi? Khuzuhu summal jahima summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Baka taba jin inda cikin Qur'ani ake maganin imani ba face sai an biya da me? Aiki na ƙwarai. Illal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Haka bi Qur'ani gaba ɗaya, duk inda ka ji imani sai ka ji aiki na ƙwarai. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi yasa ba wanda suke kan aƙida kyakkyawa irin Ahlus sunna da suke fahimtar Alkur'ani da hadithi a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wa nahnu naqulu, na biyu daga abin da murji'a suka saba ma aqidan mu Ahlus sunna wal jama'a, mu muna cewa yazidu wa yanqusu, imani yana karuwa kuma imani yana raguwa. Yana karuwa ne gwargwadon karuwan aikin da'a da bawa yake yi. Imani na ci baya gwargwadon irin yadda bawa ya sanyi, ya rauni, ya rage ayyukan da'a da yake yi. Mun gano wannan? Ka tsaya ka duba ka gani, yaushe rabanka da karatun Alkur'ani? Yaushe rabanka da sallan nafilfilin da ake kafin salloli da bayansu? Yaushe rabanka da yin sallan witiri da yin sallan rakatal fijiri? Yaushe rabanka da ka je ka gaida uwarka da ubanka in garin Allah ya waye? Yaushe rabanka da ka je ka yi masa sallaman sai garin Allah ya waye, a kwana lafiya, sai Allah madaukin sarki ya tashe mu da asuba? Yaushe rabanka da ka samu ɗan abin masarufi ka je ka yi ma iyayenka, kana ƙoƙarin neman albarka da gyara alaƙanka da mahaliccinka da sauran ayyuka ga su nan ba su da iyaka? Yaushe rabanka da yin wannan? Wannan ke nuna cewa imaninka yana ƙaruwa in kana waɗannan abubuwan, imaninka kuma yana raguwa a lokacin da ka nisance su. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Domin ka ga al'amarin iyayenka, Daga lokacin da baka kyautata masu ba har suka mutu ko, ka riga ka shiga haɗari. Ba abin da za ka iya musu, ba abin da za ka iya yi. Sanda uwarka ko ubanka sau kwanta suka mutu, akwai atamfan da za ka ɗauka ka kai masa lahira ne? Za ka sai madaran da za ka kai masa shayi da safe? Za ka kai masa kaza, za ka kai masa kaza? Ku ji tsoron Allah jama'a, ku ji tsoron Allah. Kowa ya je ya bincika alakan shi da iyayen shi, kowa ya je ya bincika alakan shi da iyalan shi. Annabi yana cewa khairukum khairukum li ahlihi, wanda ya fi ku alkhairi shine wanda ya fi ku kyautata ma iyalan shi, wajen sutura, wajen abinci, wajen hira, ɗebe masu kewa, kiyaye mutuncinsu, fai da ɓoye. Tsakaninka da Allah kana haka? Ya alaƙanka yake da 'yan uwanka, ƙanninka maza da mata? Ya alaƙanka yake da maƙotanka? Ya alaƙanka yake da sauran abokan huɗanka a kasuwa da wajen aiki da mu'amalanka da su a makaranta? Kowa ya je bincika wannan. Jama'a, so muke duk wanda yake tare da mu ya zama kyakkyawan wakili a duk inda yake. In an taɓa ka, kai wannan aikin naka yayi yawa, wannan ɗabi'an naka ina ka ko mota, sai ka ce salafiyancin kenan. Mun gano wannan da kyau ko? Alam ta alam anni salafi. Kuna gano wannan da kyau ko? Sai ka zama abun koyi. Sabon da muke koyi da su, duk in sun shiga gari cewa suke yi, ku zama irinmu. A zama irinka, irinka maƙaryaci, irinka mayaudari, irinka maciyin amana, kana neman 'ya'yan mutane kana ɓata su, kana abubuwa na rashin mutunci. Wannan shine zama irinka. Shi jama'a, kowa ya zama mutumin kirki. Duk abin da ka san kana yin mara kyau, ka bar shi daga yanzu. Wallahi ba za ka taɓa zama mutumin banza a san da kake raye kuma a ce wai ka zo mutuwa abin kirki ya bi ka ba. Wannan ba zai yiwu ba. Kun gano wannan da kyau ko? Yo Allah madaukin sarki me ya ce? Qul i'malu, ku dai ku yi aiki, ku yi aiki, ku yi aiki jama'a. Fasayarallahu amalakum. Yo Allah zai ga aikin naku ai. Wa rasuluhu, manzan Allah zai gani, wal mu'minuna, Allah zai nuna ma sauran muminai. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Yan tsakani da Allah, Shekul Albani ya yi aiki ko bai aiki ba? Allah ya wakilce shi wajen nuna ma duniya ko bai nuna masu ba? Duk yanda ka ɓoye ko, sai Allah maɗaukin sarki ya bayyana. Ko ya kake, in dai don Allah ka yi. A bisa wannan ka'idan, ƙuli imalu, jama'a mi aiki. Wani irin gudunmawa ne kake ma addininka wajen ka inganta shi, ka haɓaka shi, ka yaɗa shi? Jama'a, muna gane wannan?